إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى, وخير الحديث حديث نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, markazu da'awa da muke kira da masallacin Mamman Siraji a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Lahadi wacce ta daidai da ranar 3 ga watan Rabi'u Thani, hijira 1446, daidai da ranar 6 ga watan 10 2024 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na karatun wannan littafi mai albarka mai suna al-istiqama, wallafar Sheikhul Islam Abul Abbas Ahmad bin Abdul Halim bin Abdul Salam bin Taymiyyah al-Harrani al-Dimashqi alaihi rahmatullah, wanda wannan shine zai zama majalisi na 45 a cikin karatattukan mu na wannan littafi. Yau za mu tashi faslun al-kalamu fi khalqi kalamin lahi ta'ala, magana akan halittar maganar Allah. Kushairi da yake yana da aƙida ta ahlul kalam, yana daga cikin waɗanda suke da fahimtar cewa alƙur'ani ko haruffan alƙur'ani halitta ne, halitta su Allah ya yi. To kuma sai yake ƙoƙari ya ga ya jingina wannan aƙidar zuwa ga shehunan sufanci, wanda kuma su aƙidan su ta nan ɓangaren aƙida ce ta sunna. Shine malam zai kawo maganganunsa sannan ya masa da martani kamar yadda ya saba. Kenan zai zama wannan fasalin gini ne akan fasalin da ya gabata. Yace qala Abul Qasim, malam Abul Qasim al-Qushairi ya faɗa a cikin littafin sa ar-Risalatul Qushairiyya, ya ce wa qala Ibn Ata, ya ce kuma Ibn Ata ya ce, Ibn Ata shine Ahmad bin Ata ar-Rawzabari, mun yi maganar sa baya, Abu Abdullah, wanda ɗan ‘yar uwar Abi Ali ne al-Jubba'i, wanda ya rasu a shekara ta 369. Kushairi sai ce Ibn Ata ya ce lamma khalaqa Allahu al-ahrufa ja'alaha sirran. In ka koma Kushairiya akwai lahu, sirran lahu, akwai ƙarin lahu a gaba. Lamma khalaqa Allahu al-ahrufa ja'alaha sirran lahu, a yayin da Allah subhanahu wataala ya halicci haruffa, mun san haruffa ko? Alifun, ba'un, ta'un, sa'un, haruffa, sai ya sanya su suka zama wani sirri ne a gare shi, bai bayyana su ga kowa ba. Falamma khalaqa adama batha zalika sirra fihi, wai a yayin da ya halicci annabi Adam, to sai ya watsa wannan sirrin a cikin annabi Adam. Walam yabutha zalika sirra fi ahdin min al mala'ika, amma bai watsa wannan sirrin ba a cikin wani ɗaya daga cikin mala'iku. Saka mala'iku ba su san ko da harafi guda ɗaya ba. Fajaratil ahrufu ala lisani adama bi fununil jarayani wa fununil ma'arif. Yace to sai haruffan suka gudana akan harshen annabi Adam da fannoni na gudana da kuma fannoni na ma'arif, dangin abubuwa na ilimi. Faja'alahu Allahu suwaran laha, to sai Allah ya mayar da wa'annan haruffan suka zama sura sura ga su haruffan. Kowane harafi sai ya masa suransa, wannan shine alif, wannan shine ba, wannan shine ta. Qala Abul Qasim, Ibn Taymiyyah ce Abul Qasim ya ce kaga a nan Sarraha Ibn Ata rahimahullah bi anna al-huruf makhluqa. Anan kaga Ibn Ata ya fito fili ya bayyana cewa haruffa halitta ne. Kaga sai yayi ne sai dunkule gaba ɗaya. Kenan hadda harufan Alqur'ani bisa ga aqidar su suna ganin Alqur'ani halitta ne. Ibn Taymiyyah ya ce qultu, sai na ce lam yazkur li hadhihi al-hikayati isnadan. To kaga Abul Qasim da ya kawo wannan hukumi, abin da ya kawo wannan hikayar, bai ambata mata isnadi ba, bai kawo isnadi zuwa ga shi Ata ba, kawai tayi wa qala Ibn Ata, kuma ba daga gare shi ya ji ba, bai ce sami'tu Ibn Ata ba, tunda ba zamanin su ɗaya ba, ba su yi zamani ɗaya da shi ba. Kawai tayi wa qala Ibn Ata, Ibn Ata ya ce, bai ambata wa hikayar isnadi ba. Yace wa mislu hada la taqumu bihi al-hujja. To irin wannan maganar da za a kawo ta babu isnadi, hujja baya tsayuwa da ita, ba za ka yi hujja da ita ba wajen tabbatar da abin da kake son tabbatarwa. Wala yahillu li ahadin an yadulla al-muslimina fi usuli dinihim bi kalamin lam tu'raf sihhatu naqlihi ma'a ma ulima min kasarati al-kadhibi ala al-mashayikh al-muqtada bihim. Yace kuma baya halatta ga wani, wala yahillu li ahadin, baya halatta ga wani kowane ne, an yadulla al-muslimina, ya ce zai wa musulmi nuni fi usuli dinihim, a cikin asalai na addinin su, abin da ya shafi tauhidi, ce zai nuna musu wani abu na tauhidi, bi kalamin lam tu'raf sihhatu naqlihi, da wata maganar da ba a san ingancin nakalin maganar ba, maganar da ba a san ingancin nakalin ta ba, wanda ya faɗa din ya faɗa ko bai faɗa ba, dan babu isnadi. Ma'a ma ulima min kasratil kadhibi ala al mashayikh al muqtada bihim, tare da abin da ake da shi na masaniya na yawan ƙaryace-ƙaryace da ake yi akan shehunai waɗanda ake koyi da su, sai a ƙirƙiri magana ta ƙarya sai a jingina musu, saboda an san mutane suna girmama su, suna koyi da su. Wannan abu ne sananne. To sai ya ce fala yasbutu بمثل هذا الكلام قول لابن عطاء ولا مذهب. Yace ba wani abu da ya tabbata bi misli hadha al-kalami, ba wani abu da ya tabbata da misalin irin wannan maganar, qaulun na wata fada libni Ata, ta Ibni Ata, a ce Ibni Ata yana da kauli, yana da wata magana da ya faɗa mai irin wannan maganar, ba a samu wani abu da ya tabbata ba. Wala mazhabun, ko wata mazhaba da Ibn Ata yake da ita akan irin wannan maganar, cewa haruffa halittan su aka yi ko wani abu irin wannan, ba a samu wata magana da ta tabbata ba tashi, kuma ba ya tare da wata mazhaba, ba a same shi da wata mazhaba ba a cikin abin da aka sani game da Ibn Ata, ba a san shi cewa yana tare da mazhaba ta ahlul kalam ba, balantana ma a jingina masa irin wannan magana. Yace bal qad zahara ala hadhihi alhikayati min kadhib naqiliha. Yace bal ma haqiqa ya bayyana a fili ala hadhihi alhikaya, akan wannan hikayar, min kadhib naqiliha, na ƙaryar wanda ya nakalto hikayar. Ma'ana duk wanda ya nakalto hikayar, to ƙaryarsa ta bayyana a fili. Wa jahli abin nan, wa jahli qa'iliha, da kuma jahilcin wanda ya faɗi wannan hikayar, ma la yasluhu ma'ahu an yuhmada al-i'tiqad biha, irin abin da baya inganta tare da wannan ƙaryar ko jahilcin a yabi wani abu na aqida da ake so a kudurce da wannan hikayar. Wanda ya hakaito hikayar, ƙaryansa ya bayyana a cikin hikayar, malam zai zo ya bayani. Jahilcinsa kuma ya bayyana, irin bayyana da ba zai taɓa inganta ba a yabi wata aƙida da aka samo ta daga wannan magana da aka nakalto. Falau farada anna hadhihi alhikayata qalaha ba'd al-a'yan lakana fiha min al-ghalati ma yarudduha ala qa'iliha. Yace amma farlanta cewa a ɗauka bisa ƙaddarawa cewa ita wannan hikayar wasu daga cikin jigajigan malamai ya faɗe ta, malamai da ake girmamawa ya faɗi wannan hikayar da aka hakaito, samu wani Babba daga cikin manya-manyan malamai a ce ya faɗi wannan maganar, to lakana fiha min al-ghalati, to da ya kasance a cikin wannan maganar akwai wani abu na kuskure, ma ya rudduha ala qa'iliha, da zai sa a yi watsi da maganar amma yadda ita ga wanda ya faɗe ta kowane ne. Domin duk wanda zai faɗi maganar ta saba wa Qur'ani ko ta saba wa manzon Allah, kowane ne, ba za a bi maganar sa, ko da ko sahabi ne ko da tabi'i ne. To amma kaddara wani babban mutum ne daga cikin manyan manyan mutane da ake girmamawa ta fuskar ilimi da takawa da sauransu ya faɗi wannan maganar, to ba za a karɓe ta ba, sai a ce yayi kuskure, sai a mayar masa da maganarsa. To balantana wanda ya faɗe ta ma wanda aka jingina wa ita bai faɗa ba, dan babu wani dalilin da ya nuna ya faɗa. Cikin maganganunsu da aka sani da mazhabarsa da aka sani baya tare da irin wannan maganar. Kuma wanda ya nakalto maganar abubuwa na jahilcinsa da ƙaryansa ya bayyana a cikin hikayar. To kaga ba yadda za a yi wannan hikayar ta zama hujja wajen tabbatar da wata aƙida daga cikin aƙidai, daga cikin aƙidodi na musulunci, wanda shi Kushairi yake ƙoƙarin tabbatarwa. Yace wa kazalika anna Allah lam yaqussa Adama bil ahruf. Yace kuma kazalik, nan zai fito da jahilcin wanda ya faɗi hikayar. Yace haka kuma Allah ta'ala bai keɓanci Annabi Adamu da haruffa ba, wa inna ma khassahu bi ta'limil asma'i kulliha. Abin da yake bance shi da shi shine ilmantar da shi sunayen abubuwa dukkaninsu, ba haruffa ba, sunayen abubuwa. Kama qala ta'ala, kamar da Allah ta'ala ya faɗa a Qur'ani, wa 'allama adama al-asma'a kullaha. Kaga bai ce wa 'allama adama al-ahrufa kullaha ba, sai ce al-asma. Al-asma kuma ba ahruf ba ne, ba harufa ba ne ba. Allah ya sanar da Annabi Adamu sunaye dukkaninsu, summa aradahum alal mala'ika, sannan sai ya bujuro da wa'annan sunayen akan mala'iku. Fa qala, sai ce musu, anbi'uni bi asma'i ha'ula'i, ku bani labari, ku labarta mu sunayen wa'annan abubuwa in kuntum sadiqin. Suratul Baqara aya ta 31. Kaga sai Allah ya ce ya sanar da Annabi Adamu sunaye. Yace wa qad tanaza'a an-nasu halil muradu biha asma'u man yaqilu. Yace mutane sun yi jayayya, malamai sun yi jayayya akan al-asma din da aka ce kulliha. Shin abin da ake nufi da su asma'u man yaqil, sunayen abubuwa masu hankali ake nufi, ko kuma hadda marasa hankali? Bi qawlihi, abin da ya janyo jayayyar saboda faɗin Allah ta'ala da ya ce thumma aradahum, sannan sai ya gitto da su. Aradahum, wannan damiri na hum ana amfani da shi ne lil uqala, damiri ne da ake amfani da shi ga abubuwa masu hankali. Inda ana nufin marasa hankali da masu hankali, sai a dubi waye firin jayi tsakanin masu hankali, halittu masu hankali da halittu marasa hankali, waye fi yawa? Marasa hankali sun fi yawa. To a babi na rinjayarwa, kalli janibin yawa, sai a ce sun ma'aradaha alal mala'ika. Wasu kuma suka ce a ai ana iya duba janibin hankalin masu hankalin a rinjayar da su akan marasa hankali, a ce sun ma'aradahu. Shi yasa sai aka samu jayayya, wasu suka ce masu hankali zalla aka sanar da shi, wasu kuma suka ce a duka ne. Shine ce au asma'u kulli shay'in, shin sunayen abubuwa masu hankali ne aka sanar da shi saboda wannan ayar summa aradahum, au ko kuma asma'u kulli shay'in, an sanar da shi sunayen komai da komai ne? Ala qawlaini, an yi saɓani akan maganganu guda biyu. Al-awwalu, maganan farko, cewa an sanar da shi sunayen masu hankali ne kadai, ikhtiyar Ibn Jarir at-Tabari, shine zabin Ibn Jarir at-Tabari a cikin tafsirinsa. Bayan ya kawo dukkanin maganganun, sai rinjayar da cewa wato masu hankali ne aka sanar da shi, duk da ya ce ba zai kore waccan magana ba ma, ya ce wa in kana ghairu fasidin an yakuna dalan ala jami'i asnafil umam. Yace duk da ba za a ce abu ne mara kyau ba, abu ne wanda yake lalatacce ya kasance yana nuni zuwa ga dukkanin asnaf na al'ummomi gaba ɗaya, ba abu ba ne da yake fasid. Ma'ana duk da ko da wani ya zo ya ce an sanar da shi sunayen abubuwa gaba ɗaya ne har da marasa hankali, ba zai zama mummunar magana ba, amma dai shi ya rinjaye da me cewa masu hankali ake nufi.
Haka wa Abubakar bin Abdul Aziz, shi ma abin da ya rinjayar kenan, sahibul Khallal, wanda almajirin al-Khallal ne, wa ghayruhuma, da wasunsu. Wasani, magana ta biyu, wanda shine cewa an sanar da Annabi Adamu sunayen komai da komai, masu hankali da marasa hankali. Ibn Taymiyyah ya ce asahhu, wannan shi yafi inganci, wannan maganar na biyu. Bi anna fi sahihaini, dalilin da yasa yafi inganci saboda ya zo a Bukhari da Muslim fi hadisi shafa'a, a hadisin nan na shafa'a, shafa'atul uzma, an nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah ya ce abin nan, ya Adamu, lokacin da halittu su kowance mutane gaba ɗaya suka taru suka je wajen Annabi Adam, za su nemi ya sa baki ya nema musu ceto, a yi musu hisabi. To da suka zo sai suka ce ya Adamu, ya kai Adamu, anta Abul bashar, kai ne uban halittu gaba ɗayansu, duk mutanen da kake gani nan gaba ɗaya kaf kai ne ubansu, duk asalinsu daga gare ka ne. Khalaqaka Allahu biyadihi, yana daga cikin falalarka da miza da ka samu, wani bambanci daga sauran halittu, Allah ya halicce ka da hannunsa, da hannunsa Allah ya halicce ka. Wa nafakha fika min ruhihi, sannan ya hura, ya busa ruhinsa a cikinka, ka tashi ka rayu ka zama mutum. Wa asjada laka mala'ikatahu, sannan ya sanya mala'ikunsa su yi maka sajada. Wa allamaka asma'a kulli shay'in, sannan ya sanar da kai sunayen dukkanin komai. To wannan shine dalili, ya sanar da kai sunayen dukkan komai. Yace takhrijin hadisin ya gabata. Wa bayyana zalika anna al mala'ikata kanu yatakallamu, ko na tsallake? Wa bayyana zalik, to wannan abin da ya faru ɗin nan ya bayyana cewa su mala'iku kanu yatakallamuna qabla an yukhbirahum Adama bil asma. Wannan ya zo ƙarshen wannan magana, wannan wata sabo magana ce ya ɗauka. Ma'ana dai dalilin da yake nuna cewa Annabi Adam an sanar da shi sunayen dukkanin komai shine wannan hadisin, wa'allamaka asma'a kulli shay, ya sanar da kai sunayen dukkan komai. Wannan kuma hadisi ne manzo Allah ya faɗe shi. To sai ya ci gaba ya ce wa bayyana zalik, to wannan sai ya bayyana cewa, ko wannan sai ya bayyana annal mala'ikata, ashe su mala'iku kanu yatakallamuna qabla an yukhbirahum Adamu bil asma, sun kasance suna magana tun kafin Annabi Adamu ya sanar da su sunayen. Mala'iku dama suna magana. Wa qad khatabu Allah, sun yi magana da Allah. Wa khatabu Adama qabla dhalik, sun yi magana da Annabi Adamu kafin ma ya faɗi sunayen abubuwan. قال الله تعالى، الله تعالى يتي وإذ قال ربك للملائكة إني جائل في الأرض خليفة. كأنبتي yayin da Ubangijinka ya ce wa mala'iku, lalle ni zan sanya wani halifa a ban ƙasa. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Qalu, wannan qalu din tawace ce? Ta mala'iku ce. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nusabbihu lak. Wannan duk maganar mala'ikun ce. Daga sun yi magana tun kafin ma a halicci Annabi Adam, mala'iku sun yi magana. Sannan kuma sun yi magana da Annabi Adam tun daga lokacin da aka halicce shi, kafin ma ya faɗi sunayen waɗannan abubuwa. Dalili gashi nan hadisi. Mala ya ce qala, manzon Allah ya ce wa fi sahihaini, wa fi sahihaini, abin nan malin qala, malan ya ce wa fi sahihaini, ya tabbata a Bukhari da Muslim, an nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce lamma khalaqa Allahu Adama qala, lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam sai ya ce idhhab ila ulaika an-nafar min al-mala'ika, ka je wajen waɗancan wato taro na mala'iku. Annafar shine ɗaiɗaikun mala'iku wanda ba masu yawa sosai ba. Ka je wajen waɗancan mala'ikun, fasallim alaihim, in ka je ka yi musu sallama. Wasma ma yuhayyunaka bihi, sai ka saurari abin da za su maido maka gaisuwa da shi. Fa innaha tahiyyatuka wa tahiyyatu dhurriyyatika wa tahiyyatu dhurriyyatika. Wannan abin da za su gaishe ka da shi Gaisuwanka ne kuma gaisuwan zuri'anka ne, min ba'dika, za su biyo bayanka. Fa zahaba ilaihim, annabi Adam sai ya tafi wajen mala'iku. Fa qala, da ya je sai ya ce assalamu alaikum, aminci ya tabbata gare ku. Fa qalu, sai suka ce wa alaykas salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykas salamu, kaima aminci ya tabbata gare ka, wa rahmatullahi, da rahamar Allah, wa barakatuhu, da albarkatunsa. Manzo Allah ya ce fazaduhu, sai suka ƙara masa. An gane, hadisi na Sahih Bukhari da lamba ta 3326 a cikin Ahadisul Anbiya, Muslim ma da lamba ta 1841 a cikin Aljanna wa Sifatu Na'imiha, daga Abi Huraira radiyallahu anhu. To kaga a nan da yake nunawa, mala'iku sun yi wa Annabi Adamu magana tun kafin ya faɗi sunan, dan daga lokacin da aka halicce shi ne abin ya faru. Lamma khalaqa Allahu Adama, ana halittarsa sai aka ce je musu sallama, kafin a zo kan maganar gaya musu wa'annan sunayen. Wani ya nuna mala'iku suna magana kafin a halicci annabi Adam, su yi magana da Allah, su yi magana da shi kansa annabi Adam ɗin. To kaga wannan duka zai rushe wancan maganar cewa Allah ya halicci abin nan harufa, bai gaya wa kowa sirrin ba sai annabi Adam shi ya fara magana. Yana a da mala'iku ba sa magana. To kaga wannan ya rushe wannan abin, ya rushe waccan magana. Wa aidan, har wa yau kuma, fa Adamu alaihi salam, shi Adamu alaihi salam takallama qabla an yu'allimahu Allahu asma'a kulli shay. Yayi magana kafin Allah ya sanar da shi sunayen dukkanin komai, yayi magana. Kama fi sahihaini, kamar ne ya tabbata a Bukhari da Muslim. Anna Allah lamma khalaqa Adama atasa, Allah a yayin ya halicci annabi Adam sai ya atishawa. Fa qala, sai annabi Adam ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo ya tabbata ga Allah ubangijin halittu. Fa qala Allahu lahu, sai Allah ya ce masa yarhamuka rabbuka, ubangijin ka ya ji kanka ya maka rahama. Kaga yayi magana tun kafin a sanar da shi sunayen abubuwa, Allah ya kimsa masa yayi magana. Mala ya ce yana wajen Tirmizi, hadisin Tirmizi abin nan, wannan hadisin a bal huwa inda Tirmizi ko yana wajen Tirmizi da lamba ta 3368 cikin at-tafsir, kitab at-tafsir. An-Nasa'i ya fitar da shi da lamba ta 10,000 ne da 146 a cikin As-Sunan al-Kubra. Wa Abi Ya'la, haka Abi Ya'la ya fitar da shi a juz'in farko shafi na 453 a Musnad nasa, to huwa sahihun bi nahwihi, ya fitar da shi sahihi da kwatankwacin wannan da muka karanta, an Abi Huraira radiyallahu anhu, daga Abi Huraira. To kaga annabi Adam yayi magana tun kafin ma a sanar da shi sunayen waɗancan abubuwa, shi akwai harufa da ake magana. Wa aidan, har wa yau kuma, fa min al-ma'lumi anna al-mala'ikata kanu yusabbihuna Allah wa yumajjidunahu. Mala'iku sun kasance suna yi wa Allah tasbihi, suna girmama Allah da nau'uka na girmamawa qabla khalqi Adama, tun kafin a halicci annabi Adam, tun kafin a halicci annabi Adam, tunda kafin Allah ya halicce su ne ya shawarce su, ina so zan halicci khalifa a ban kasa. Suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, alhali mu muna yin tasbihi game da gode maka kuma muna tsarkake ka. Qala inni a'lamu ma la ta'lam. Wannan tun ba halicci Annabi Adamu ba ne aka yi wannan. Yana suna yin tasbihi da sauransu da girmama Allah da yaba masa tahmidi da sauransu tun kafin halittar annabi Adam. Wa qabla ikhbarihi iyahum, nan ya ce ikhbarihim, amma ku share mimun din, in ba haka ba jumlar ma'anan ba zai fito ba. Wa qabla ikhbarihi iyahum bil asma, kafin shi annabi Adam ya ba su labari game da sunayen. Amma in ka karanta shi yadda aka rubuta, wa qabla ikhbarihim iyahum, ka gani sai zama qabla ikhbarihim su ne suka ba da labari kuma suka ba wa kansu labari, kaga ba zai ba da ma'ana da ake buƙata ba. Dole sai mun cire mimun ɗin nan, sai mu bar ha babba din. Wa qabla ikhbarihi iyahum bil asma, kafin shi annabi Adam din ya ba su labari game da sunayen, mala'iku suna yin tasbihi.
To fa kaifa yadhunnu dhannun anna an-nutqa kana muqtasan bi Adam? To ta yaya wani mai zato zai zaci cewa furuci da harafi ya kasance abu ne da yake banta ga Annabi Adamu kadai, kafin shi ba wanda ya taɓa furuci da harafi? Lamma ullima al-asma, shi ma yayi furuci da harafin ne a yayin da aka sanar da shi sunaye. Ta yaya wani zai faɗi wannan, alhali ga dalilai sun nuna tun kafin a halicce shi ana mala'iku suna magana, suna tasbihi? Wa aidan, har wa yau, fa inna hadhihi al-hikayata min qa'iliha al-awwal mursilatun la isnada laha. Shi sannan kuma ita wannan hikayar da muka karanta, min qa'iliha al-awwal, daga mafadinta na farko, wanda ya faɗe ta mafadinta na farko, zaka samu hikaya ce mursala, la isnada laha, ba ta da isnadi kamar da muka faɗa. Kawai ya faɗa ya ce qala qala ibn ata, ibn ata ya ce, kaga yayi irsalin ta ne da bai zamani da Ibn Ata. Yace kuma walam ya'thurha 'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma bai samu wannan ruwayar daga annabi ba, wala an ahadin min ashabihi, ba daga wani ne daga cikin sahabban manzon Allah ya ruwaito ta ba. Wa ahsanu ahwaliha, mafi kyan halayyarta ita wannan hikayar, mafi kyan halin da za mu iya dora ta, mafi kyau wanda shi yafi kowanne kyau, an takuna min al-isra'iliyat, mu ce hikaya ce da aka samo ta daga Bani Isra'ila. Wannan shine iya ƙarshen adalcin da za a yi mata. Hikaya ce da aka samo ta daga Bani Isra'il, allati idza lam yu'raf annaha haqqun aw batil lam yusaddaq biha wa lam yukazzab. Ita kuma hikaya da aka samo ta daga Bani Isra'il, hikaya ce wadda tana da hukunci a shari'a. Ita ce hikayar da idza lam yu'raf annaha haqqun, idan ba a san cewa ita wannan hikayar gaskiya bace, ta yaya za mu yi mu gane gaskiya ce? Mu ga wani abu na shari'ar mu yana goyon bayanta, mu ga wani abu na shari'ar mu yana karfafar wannan hikaya, to lokacin za mu gane eh, wannan hikayar da gaske ne, saboda shari'ar mu tana goyon bayan wannan hikayar. Aw batilun, ko kuma ba a gano cewa hikaya ce ta bata, ta batil ba. Yaya za mu yi mu gano wannan hikayar da aka samu daga Bani Isra'ila batil ce? Shine idan mun samu a shari'ar mu wani abu ya saba mata, idan mun samu hikayar ta saba wa shari'ar mu, ko shari'ar mu ta saba wa wannan hikayar, muna ganin shari'ar mu ta saba mata, to za mu ce wannan hikaya ce batila, hikaya ce ta ƙarya, saboda shari'ar mu ta saba mata. In ko mun samu shari'ar mu ta goyi bayanta, sai mu ce hikaya ce ta gaskiya. To idan ba a samu duka biyun ba, mu samu inda shari'ar mu ta goyi bayanta ba, kuma ba mu samu inda shari'ar mu ta saba mata ba, to irin wannan lam yusaddaq biha wa lam yukazzab, ba a ƙaryata ta, ba a gaskatawa. Ba za ka ce ƙarya ba ne dan kar ta zama gaskiya, kuma za ka ce gaskiya bace dan kar ta zama kuma ƙaryar ce. Irin wannan ba a gaskatawa, ba a ƙaryatawa. To wa mislu hadhihi, to misalin irin wannan hikayar, la yu'tamadu alaiha fi ad-din, ba a dogara akan ta a cikin addini bi halin, ta kowane hali. Balantana kai Kushairi kai hujja da ita wajen nuna cewa haruffa halitta ne. Wal ma'rufu an ba'd al mashayikh, abin da yake sananne daga wani sashi na shehunai, manya-manyan shehunai da aka san su da falala, abin da aka sani daga gare su, hikayatun, wata hikaya ce, lo zakaraha Abul Qasim, inda Abul Qasim ita ya ambata ba wannan ba, inda ita ya ambata ba wannan ba, ko lakana ihtijajuhu biha amsala, to da hujjarsa da wato da kafa hujjarsa da zai yi da ita wannan hikayar, da shi zai fi mazama daidai, zai fi dama dama, inda ita ya ɗauko ma ya hujja da ita ba wannan ba, to da abin da ɗan dama dama. Wace hikaya ce? Yace wa huwa, wanda wannan hikaya ita ce ma annal Imam Ahmad, ita ce hikayar da aka ce al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala, Imam ahli sunna wal jama'a, zukira lahu an as-Sari as-Saqti, an ambato masa daga as-Sari as-Saqti, jazakallahu khairan. As-Sari as-Saqti sunansa Abul Hasan, al-kunyarsa Abul Hasan as-Sari sunansa ne, suka ce sunansa as-Sari ibn al-Mughallas ne, ibn al-Mughallas, As-Saqti, wanda wato jagora ne kuma shehi ne, babban shehi ne a cikin shehu ne, ɗaya ne daga cikin malaman addini wanda suka shahara da wara'u da zuhudu. Almajirin Ma'ruful Karkhi ne wanda mun ambace shi a baya. Sannan ɗan uwan mahaifiyar Junaidu ne, ina jin muna yawan ambatar Junaidu. Ɗan uwan mahaifiyar Junaidu ne kuma malamin Junaidu ne. Ya rasu a shekara ta 253. To sai aka ambato wata hikaya daga shi As-Sari As-Saqti, annahu zakara an Abi Bakar bin Hubaysh al-Abid. Ya ambato wata hikaya an Abi Bakar, daga Abi Bakar bin Hubaysh al-Abid, Abi Bakar bin, daga Bakar, ba Abi Bakar ba ko, daga Bakar bin Hubaysh al-Abid. Na ita neman tarjaman sa ban samu ba. Annahu qala, shi Bakar bin Hubaysh yace: lamma khalaqa Allahu al-hurufa sajadat lahu. Shi Bakar bin Hubaysh aka ce ya ce a yayin da Allah ya halicci haruffa, sajadat lahu, gaba ɗaya haruffan sai suke masa sajada, illa al-alif, in banda alif, shi kaɗai yake sajada. Fa qala, da aka tambaye shi sai ya ce: la asjudu hatta Umar, ni ba zan yi sajada ba sai an bani umarni, in ba an ce min in yi ba to ba zan yi ba. Fa qala Ahmad, Ahmad da yaji wannan hikayar sai ya ce: hadha kufr, wannan maganan kafirci ne, wannan maganan kafirci ko me irin Hausa mu kafirci ta da yau ga maganan. Me yasa? Saboda a ciki akwai maganar halittar haruffan Alkur'ani a cikin maganar, tunda da yake annal hurufa, kaga ya gama duka haruffa hadda na Alkur'ani, kuma cewa haruffan Qur'ani halitta ne, to kaga wannan abin nan kafirci ne. Shi yasa yace wannan maganan kafirci ce. Wa hadha al-kalam lam yaqulhu Bakar bin Hubaysh was-Sari. Mala yace wannan maganar Bakar bin Hubaysh da kuma shi as-Sari as-Saqti ba su faɗi wannan maganan ba, wa nahwuhu, da kwatankwacinta, da wa nahwuhu, da kwatankwacinsa, min al-ubbad, daga cikin masu yawan ibada da suke faɗar irin wannan maganar. To ba su faɗe ta ba illa li yubayyinu al-farqa bayna ma la yuf'alu illa bayna illa li yubayyinu al-farqa bayna ma la yuf'alu illa ma umira, bayna man la yaf'alu illa ma umira bihi wa man ya'tamidu bima lam yu'mar bihi min al-bid'a. Yace shi Bakar bin Hubaysh da aka ce ya faɗi wannan magana, da shi As-Sari da ire-irensu daga cikin al'ubbad, masu yawan ibada, masu zuhudu, ce ba su faɗi wannan magana ba sai don su bayyana bambancin da yake tsakanin man la yaf'alu illa ma umira bihi, wanda baya aikata wani abu sai abin da aka bashi umarni, wa man ya'tamiru bima lam yu'mar, da wanda yake dogara da abin da ba a bayar da umarni ba da shi, min al-bid'i, na daga bid'o'i. So suke su nuna bambanci tsakanin mai yin aiki ba tare da an umarce shi ba, irin yan bid'a kenan. Am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah, ko suna da abokanan tarayya da ni ne wanda suka shar'anta musu addini wanda Allah bai izini ba. Dan ana suka, Allah yana zargi ga waɗanda suke kirkiran addini suna yi ba tare da izini ba. To suna son su bambanta ire-iren waɗannan da ire-iren wanda su ba sa yi sai an sa su. Da kuma yana daga cikin ka'idar wato abin nan bin manzan Allah da girmama shi shine Allah ya ubada Allah illa bima shara. Kar ka bauta wa Allah sai da abin da manzan Allah ya zo da shi na shari'a, sai da abin da ya shar'anta. Kar ka bauta wa Allah sai da abin da Allah ya shar'anta ta hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. To so suke su bayyana tsakanin wanda yake yin aiki ba tare da an ba shi umarni ba, ya yi aiki da abin da ba a shar'anta ba, ya kirkira ko a kirkira masa ya yi ta yi, da kuma wanda shi ba zai yi ba, kamar Ahlus sunna kenan, ba sa yi sai sun samu hukuncin Allah. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi. Baya halatta ka aikata wani aiki har sai ka san hukuncin Allah a ciki. Man amila amalan laysa alaihi amruna Fa huwa radd. Duk wanda ya aikata wani aikin da babu umarnin mu a ciki, an mayar masa, ba a buƙata. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Duk wanda ya kirkiri wani abu a cikin al'amarin nan namu na addini wanda baya ciki, to an mayar masa da shi. Wannan shine abin da Ahlus sunna suke tafiya a kansa. Wannan kuma shi bambanta su da yan bid'a. To wannan bambancin suke so su bayyana. Wa hadha maqsudun sahihun. To idan ita ce wannan, ita ce manufar su da ta sa suka faɗi wannan maganar, to kaga manufar tasu mai kyau ce. Ana maganar manufa, ba abin da suka faɗa ba. Sun faɗa ne bisa wata manufa mai kyau. Fa innal amala saliha al maqbula, domin shi aikin kirki wanda yake karɓaɓɓe, huwa ma amara Allah bihi wa rasuluhu, shine aikin da Allah ya yi umarni da shi da manzansa, shine aikin da Allah da manzansa suka yi umarni da shi, shine aikin da za a kira shi aikin kirki wanda yake karɓaɓɓe. Duna ma shuri'a min dinillah min ad-din alladhi lam ya'zan bihi Allah, ce banda abin da aka shar'anta na addinin da Allah bai izini a yi shi ba. Wannan ba zai taɓa zama addinin kirki ba, ba zai taɓa zama karɓaɓɓe ba. Domin kowane aiki kafin ya zama aikin kirki karɓaɓɓen aiki, sai ya cika sharuɗa guda biyu: ya zama an yi shi da ikhlasi, an yi shi da kyakkyawan niyya, kamar da wa'annan sun faɗa da kyakkyawan niyya. To amma sharaɗi na biyu ne bai cika ba, shine ya zama an samu mutaba, an yi aikin bisa koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka manzon Allah ya karanta, haka shari'a ta shar'anta. In an samu janibi ɗaya ba a samu ɗayan ba, misali a samu kyakkyawan niyya ba a samu mutaba'a ba, ba za a karɓa ba. Ko kuma kai mutaba'a kana bin manzon Allah amma babu ikhlasi, babu kyakkyawan niyya, shi ma ba za a karɓa ba. To da haka karɓaɓɓen aiki shine wanda Allah ya umarni da manzansa, banda aikin da aka shar'anta, wani aiki da aka shar'anta shi aka jingina shi da addini wanda Allah bai izini ba. Yace lakin kathirun min al-ubbad, sai dai matsalar da ake fama da ita da yawa daga cikin masu yawan ibadan nan yan zuhudu, wanda su ne suka fi karkata zuwa ga sufanci, wanda ake kira sufaye, wanda su ibada da gudun duniya shine abin da suka sa gaba yawa yawan su. Yace da yawa daga cikin su la yahfazu al-ahadisa wala asanidaha, ba sa hardace hadisan manzon Allah, ba su damu da su ba, ba sa hardace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sa hardace isnadai na hadisan manzon Allah, dan ba wannan ba shine a gaban su ba, ba shine a gaban su ba. Fa kathiran ma yaghlituna fi isnad al-hadisi aw matani, zaka yi su da dama idan za su kawo hadisi to sai su yi kuskure a isnadin hadisin ko a matanin hadisin, su yi kuskure a isnadi ko su yi kuskure a matani. Yawa yawancin su haka suke, su dai ba su dai da yawan ibada da zuhudu da sauransu. ولهذا قال يحيى بن سعيد, shi yasa malam Yahya bin Sa'id ya ce ma ra'ayna as-salihin fi shay'in akdhabu minhum fil hadith, ci ba ma ganin wani abu a cikin mutanen kirki wanda suka, wato wani abu da yake tattare da mutanen kirki, ma ra'ayna as-salihin, ba ma ganin mutanen kirki fi shay'in akdhabu, wanda suka fi ƙarya a cikin wani abu, minhum fil hadisi, kamar yadda suka fi yawan yin ƙarya a cikin hadisi. Mu kiyaye da kyau, magabata idan sun ambaci kalmar kari suna nufin kuskure, ba irin ƙarya mu da muke nufi yanzu ba. Kun gane wannan? Da haka mu yanzu idan muka ce ƙarya, ƙarya kake yi, to muna nufin ka faɗi a khilaful waqi kuma da gangan, abin da ba shine daidai ba kuma da gangan kai, to shi muka fi sani da ƙarya. Amma mutanen da in suka ce wane ƙarya yake yi, to suna nufin yayi kuskure, an gane, ko da ba da gangan yayi ba, to ana kiran wannan abin da yayi ƙarya, ana iya cewa kadhib, yayi ƙarya. Kun gane wannan? Suna faɗar haka dan kar ku ɗauka cewa ana nufin ƙarya irin wanda muka sani yanzu, a ƙarya irin tasu ta da. An gane, kaga mu ƙaryar su ta da mu ita ce daidai ɗinmu na yau, tunda mu yau in kai kuskure da ake cewa ƙarya a da, mu yanzu kamar ana ganin ma kai daidai, ko kuma ai wani mutumin kirki ne mai kuskure, wanda baya ƙarya amma yana kuskure. To shi yasa ya ce ba ma ganin mutanen kirki wato sun wato abin nan inda wato sun fi yawan ƙarya a cikin wani abu Kamar yadda suka fi yawan yin ƙarya a cikin hadisi, ma'ana sun fi yawan kuskure. Dan za su karanta maka wani abu ba hadisi ba, to zaka ga sun yi daidai, amma wajen hadisi to nan aka suka fi yawan kuskure. Kaga nan za mu fassara ƙarya da me? Da kuskure. Yawa mutanen kirki, abin da suke yake nufi da mutanen kirki su ne masu yawan ibadan nan da zuhudu da sauransu. Inda suka fi yawan kuskure shine a wajen hadisi. Ya'ani ya ce yana nufin ala sabilil khata'i, kaga malama ya kawo gyara, ya ce yana nufin ta fuskar kuskure, ƙarya ta fuskar kuskure. Dan alkazib shine khilaful waqi, ka faɗi abin da ba haka yake ba, ta'iwa da gangan, ta'iwa da kuskure. Wa qala Abu Ayyub as-Sijistani, Abu Ayyub as-Sijistani, malam ya salama ya ce huwa Ayyub bin Abi Tamtama, ba Abu Ayyub ba ne, Ayyub as-Sijistani. Yace huwa Ayyub bin Abi Tamtama, wanda ana masa alkunya da Abi Bakar al-Basri. Yace min sadati ahliha, yana daga cikin manyan manyan mutanen Basra. Kana sahibu hadisin wa ilmin wa wara, ya kasance malamin hadisi ne kuma ga ilimi ga tsantseni. Ya rasu a shekara ta 131. Yace inna min jirani liman arju barakata du'aihim fi sahari, walau shahida indi ala jazarati baqlin lama qabiltu shahadatahu. Yace tabbas daga cikin maƙotana, laman arju, nan laman ba liman ba, laman arju barakata du'a'ihi, ya ce lallai daga cikin maƙotana tabbas akwai wanda nake fatan samun albarkar addu'arsu fi sahari, a lokacin ne, a lokacin asuba. Ina fatan samun albarkar addu'arsu da suke yi idan sun yi addu'a, wannan addu'ar ta janyo wani abu na albarka ya shafe ni, ina fatan haka. Ma'ana yana sa su cikin wanda Allah yana karɓa addu'arsu. In sun zo lokacin asuba za su yi addu'a, Allah ka sa duniya ta zauna lafiya, Allah ka ba mu arziki da wadata, Allah ka ba mu kwanciyar hankali, kuma sai Allah ya amshi addu'ar su ya samar da kwanciyar hankalin. Kaga zai samu, zai fa'idantu da wannan kwanciyar hankalin misali, kaga ya samu albarkar mai addu'ar su. Yace to daga cikin makotana akwai wanda nake fatan samun albarkar addu'ar su a lokacin asuba, amma walau shahida indi ala jazarati baqalin, da zai zo ya kafa shaida a gurina, ya bayar da shaida akan tsinke guda na wannan abin da kuke ci ja, wannan wanda kuke shi yana ƙara gani, wannan ɗan ja ɗin ja karoti, yawa da a ce zai zo bayar da shaida akan wani tsinke na karoti, wani bakal, wani ɗan ice, wani ɗan abin nan, wani ganye na karoti, ya bayar da shaida a kansa, lama qabiltu shahadatahu, da ba zan karɓi shaidansa ba. Ya bayar da shaida ba zan karɓa ba, saboda da ya zo ya shaida kuskure zai, da ya zo ya bayar to kuskure zai. Amma kuma yana fatan ne samun albarkar addu'a sa, dan mutumin kirki ne, amma akwai shi da yawan kurakurai wajen bayar da shaida ya kuskure, wajen kawo hadisi ya kuskure, wajen kaza ya kuskure. To akwai irin wannan wanda ka samu ba a ma karɓan shaidansa saboda yawan kurakuransa da rashin kiyaye abubuwa. Ba zai iya zuwa ya faɗi ga yadda aka yi, ga yadda aka yi ba, balantana a karɓi shaidarsa, saboda yawan kurakuransa, bai abin nan, baya riƙe abubuwa da kyau, balantana bayar da shaida a karɓa. Amma duk da haka, saboda yawan ibadansa da zuhudunsa da kazansa, ina fatan in yayi addu'a da asuba Allah ya karɓa, in samu albarkar wannan addu'a. Kun gane matsala? Ma'ana suna da yawan kurakurai, musamman a wajen nakalto hadisi, kamar yadda wancan wanda ya gabace shi Yahya bin Sa'id ya faɗa. Mala ya ce wa lihadha yumayyizuna fi ahli alkhairi waz-zuhdi wal ibadati bayna Thabit al-Bunani wal Fudail bin Iyad wa nahwihima, wa bayna Malik bin Dinar wa Farqad as-Sabkhi wa Habib al-Ajami wa tabaqatihim. Yace shi yasa salaf suke bambancewa fi ahli alkhairi, a tattare da mutanen alkhairi, wa zuhudi, mutanen zuhudu, wal ibadati, da mutane masu ibada. Idan an dunkule su to suna bambanta su, suna bambanta baina Sabit al-Bunani, tsakanin irin su Sabit al-Bunani, wal Fudail bin Iyad, irin su al-Fudail ibn Iyad, wa nahwihi ma, da kwatankwacin su, Suna bambanta ire-iren wa'annan wa baina Malik bin Dinar, da irin su Malik bin Dinar, wa Farqad as-Sabkhi, da Farqad as-Sabkhi, wa Habib al-Ajami, wa tabaqatihim, da tabaqarsu. Yace wa kullu ha'ula'i ahli khairin wa fadlin wa din, duk wa'annan da muka ambata gaba ɗaya ma'abuta alkhairi ne da falala da riƙo da addini. Amma wa tabaqatul ula, tabaqa ta farko ita ce tabaqar suwa su al-Bunani, Sabitul Bunani, al-Fudail bin Iyad, yudkhalu hadithuha fi sahihi, ana shigar da hadisin su a cikin sahih, a cikin ingantaccen littafi, ana karɓar hadisin su, ana shigar da hadisin su a cikin as-sahih, an gane. Amma tabaka ta biyu ha, kaga su ba a karɓan hadisin su, amma kuma mutanen kirki ne, ana ambaton su zaka ce rahimahumullah, irin su Malik bin Dinar, irin su Farqad, irin su Habib al-Ajami, duk ya ambace su zaka musu fatan rahama, mutanen kirki ne da sauransu. Amma babu hadisan su a cikin as-sihah, saboda me? Ba a karɓar ruwayan su. To akwai irin wannan, ana bambance tsakanin irin wa'annan da irin wa'annan. Wa qala Malik bin Anas, Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala, Imamu Malik kenan, Imamu daril hijra rahimahullahu ta'ala, ya ce adaraktu fi hadha al-masjidi 80 rajulan. A wannan masallacin, yana nufin masallacin manzon Allah, ya ce na riski mutum 80, lahum khairun wa fadlun wa salah, suna da alkhairi, suna da falala, kuma mutanen kirki ne, mutane ne masu mutanen kirki waɗanda suke kawo gyara a cikin al'umma, suke wato shiryayyun mutane, mutanen kirki. Amma kullun yaqulu haddathani abi an jaddi anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, kowanne daga cikin su cewa yake yi babana ya bani labari, shi kuma daga kakansa, kakansa kuma daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace amma lam na'khuz an ahadin minhum shay'a, ba ma karɓar komai daga gare su, ba ma karɓar komai, dan ba malaman hadisi ba ne, ba su da ilimi a sha'anin hadisi, ibadar su dai ta dame su da yawan zuhudun su da sauransu. Wa kana Ibn Shihab ya'tina wa huwa shabun, ya ce amma Ibn Shihab zai zo mana yana saurayi, yana matashi, kaga wannan su da cizai ne. Amma shi Ibn Shihab az-Zuhri zai zo gurin mu lokacin yana matashin sa, fa nazahimu ala babihi, mu ta cunkoso a bakin ƙofar gidansa muna neman hadisi. Me yasa? Li'annahu kana ya'rifu hadha ash-sha'n, saboda shi ya san sha'anin, an gane ko, shi ya san dawan garin, fannin sa ne, aikin sa ne ilimin hadisi da bincike akan abin da ya shafi hadisi. Shi yasa ilimi ka neme shi a wajen masu shi wanda suka san wannan fannin. To kaga waɗannan Imam Malik ya yabe su kasance wasu mutanen kirki masu falala, amma da ba sa karɓan hadisin su, ba sa karɓa. Amma shi Ibn Shihab ɗin nan gashi nan malam zai karin bayani, ya ce hadha wa Ibn Shihab, wannan kuma shi Ibn Shihab ɗin nan kana fihi min mudakhalati muluk, ya kasance yana da ɗabi'a ta shiga gurin sarakuna, kamar irin wanda za a ce malaman gwamnati ko masu alaka da, yana shiga wurin abin nan sarakuna, wa qabuli jawaizihim, kuma yana karɓar abin nan ɗinsu, tukuicin su, yana karɓar kyautar su. Suna yi wa manyan malamai kyauta sarakuna da shugabanni, kuma in sun bashi yana karɓa. Haramun nan ya karɓa? Ba haramun ba ne, amma yan zuhudu ba sa karɓa, irin yan takatsantsan. Shi Imamu Ahmad da yake suna daga cikin az-zuhad, masu takatsantsan, ko irin gayyata aka yi ta malamai aka je gidan gwamna ko gidan sarki, aka yi aka kawo abinci baya ci, aka kawo ruwa baya sha, bai hana ka ci, kuma in ka ci ba zai ci maka haramun ba ne. Amma shi saboda tsantseni, za a kawo abinci ba zai ci ba, za a kawo ruwa ba zai sha ba, in za a wuni can ba zai ci ba, ba zai sha ba, sai ya dawo gida. Shi haka yake, ba cin abincin sarakuna. To zuhadu haka suke su, ganin suke kawai ba su da tabbas hanyar kirki aka samu ko ba hanyar kirki ba, da aka saboda tsantseni ba sa ci. To amma shi Ibn Shihab az-Zuhri yana shiga wajen sarakuna kuma yana karɓar kyautattukan su, ma la yuhibbuhu ahlu az-zuhdi wan nusk, wanda abu ne da yan zuhudu da yan nusku, yawan ibada, ba sa buƙatar, ba sa son irin wannan, ba sa son haka. Amma duk da haka in ya zo za mu je wajen shi mu kwashi hadisai, amma su yan zuhudun ba ma karɓar hadisin su, saboda shi fanninsa ne, aikinsa ne, iliminsa ne.
An gane ko? Yana da ilimi ta wannan sha'anin, su kuma ba su da shi. Yace wallahu yaqtasu kulla qaumin bima yaqtaruhu. Allah yana keɓantar kowane mutane da abin da ya zabar musu, ko bima yaqtaruhu, da abin da abin nan shi ya zaba, da abin da wato ainihin mutum ya zaba. Wanda zai zabi ilimin hadisi, sai Allah ya bashi ilimi ta nan ɓangaren. Wanda zai zabi ilimin fiqh, wanda zai zabi kaza. To inda ka mai da hankalinka ko ka zaba, to sai Allah ya keɓance ka da wannan. Fa ulaika nusaku, to waɗancan ɗan nusku ɗin masu yawan ibada, irin su as-sari, irin wato as-sari da suka faɗi waccan magana, da shi Ibn Hubaysh ɗin da muka ambaci maganar su a baya, rawu hadha al-athra, sun ruwaito wannan asar ɗin, sun ruwaito wannan asar ɗin da muke magana a kansa. Kuna riƙe da wani asar ne? Wannan asar ɗin mun baro shi da nisa ko kusa muka bar shi? Mun baro shi da nisa? Ina riƙe da shi a kaina ma na manta. Maganan asari muke nema, so nake in tuna muku asar ɗin. Ina ne daga ina ne muka ɗauko ta?
سجد
Na?
سجدت له إلا الألف.
Sajad lahu illa al-alif. Yawwa, shine lokacin da Allah ya halicci halittu, ya halicci abin nan a haruffa, sun yi masa sajada in banda alif. Yawa, ita ce muke nema. In banda alif shi kadai ne yake yin sajada. Aka ce saboda me? Yace shi baya yi sai an umurce shi, baya yi sai an bashi umurni. To shine na malam ya dawo da maganar su, ya ce to wa'annan musaku din, kamar shi as-sari din da Ibn Hubaysh, rawu hadha al-asar, sun ruwaito wannan asar din li yufarriqu bayna al-amal al-mashru' al-ma'mur biha, dan su bambance tsakanin aiki da yake shar'antacce wanda ake umarni da shi, wa ma laysa bi mashru'in ma'murin bihi, da kuma abin da yake ba shar'antacce ba, ba yi umarni da shi. Shi yasa suka wannan magana. Wa ja'a fi lafzin, an gane, shi yasa suka kawo ta. Wannan shine uzurin da za a nema musu, amma tare da haka maganin kuskure ce, domin ba kowane harafi ba ne za a ce halitta ne. Wani malam zai zo yi magana akan wannan. Wa ja'a bi lafzin, kuma ya zo da wani lafazi, lamma khalaqa Allahu al-hurufa, a yayin da Allah ya halicci harufa. To kaga lafazin ya zo, abin da lafazin ya zo da shi nan yana nufin waja'a bi lafzin, ay waja'a al-atharu bi lafzin. Shi wannan asar din da suka ambata su wa'annan malaman as-sariyu da Ibn Hubaysh, wannan asar din da suka ambata kuma sai ya zo da wani lafazi, shine waja'a bi lafzin, sai ya zo da wani lafazi. Lafazin shine ne lamma khalaqa Allahu al-hurufa, a yayin da Allah ya halicci haruffa. To wannan magana lafazin da suka faɗa, fahtajja bihi man yaqulu min al-jahmiyya inna al-qur'ana aw hurufahu makhluqa. Waɗanda suka yi hujja da shi daga cikin masu aƙida ta jahmiyanci, mabiya jaham al-jahmiyya, sai suke hujja da wannan maganar cewa innal qur'ana aw hurufahu makhluqa. To ai shi ma kenan shi lalle shi alqur'ani ko kuma harufan alqur'ani halitta ne. Fa qala Ahmadu, to shine da Ahmadu yaji wannan magana sai ce haza kufrun, to wannan maganan kafirci ne. Duk wanda ya ce alqur'ani harufan sa halitta ne, to wannan maganan kafirci ne. Li'anna fihi alqawlu bi khalqi ma huwa min alqur'an, saboda a cikin maganar akwai abin da yake nuni zuwa ga cewa akwai abin da yake, akwai maganar da take nuna cewa alqur'ani halitta ne. Li'anna fihi alqawlu bi khalqi ma huwa min alqur'an, a cikin maganar akwai nuni zuwa ga halittar abin da wani abu, halittar wani abu da yana daga cikin alqur'ani. Maganan ta nuna halittar wani abu wanda wannan abun kuma yana daga alqur'ani, ma huwa min alqur'ani, da yake yana daga alqur'ani, domin haruffan nan da su aka yi ne, da su aka gina alqur'ani. Shi yasa ma ake buɗe wasu surori da wa'annan haruffa, alif lam mim, alif lam ra, dan a nuna da su aka gina alqur'anin. Ku ɗauka kuma ku yi in kun isa.
Wa zalika al-asaru, to wannan asar din shi ma da muka karanto shi, la yu'rafu lahu isnadu, shi ma ba a san masa wani isnadi ba, ba a san shi da wani isnadi ba. Wala yu'rafu qailuhu wala naqiluhu, ko ba a san wanda ya faɗi asar din ba, ba a san wanda ya nakalto shi ba. An gane, ba a san wanda ya nakalto shi ba. Ni asar din so nake in ga ina yake, ku nuna min inda yake da Allah. Can sama layina aw, na gani, na gani, yawwa, na gan shi. Da ya zo karanta me ya ce shi? Shi Kushairi, ashe Ibn Taymiya ne shi ma ya kawo shi ko? Ibn Taymiya ne ya kawo shi. Inda shi ya ambata da ya fi ma ƙarfin hujja fiye da nashi. Inda wannan ya ambata wanda aka rawaito, wanda aka nakalto shi cewa As-Sari As-Saqti ya faɗa, shi kuma ya hakaito shi daga Ibn Hubaysh Al-Abid. Inda wannan ne ma ya hujja da shi, dama sai a ce ai wasu manyan malamai sun faɗa, sai a ce wasu manyan malamai sun faɗa. Duk da shi ma din kuma ya ce ba ya da isnadi, ya sha na ya ce wannan asar din la yu'rafu lahu isnadu, ba ya da wani isnadi. Ko yana nufin asar din da shi ya kawo ba wanda Ibn Taymiyyah ya kawo ba, yana nufin wanda shi Kushairin ya kawo. Wannan asar din da Kushairi ya kawo ba ya da isnadi. Wala yu'rafu qailuhu wa naqiluhu, ba a san wanda ya faɗe shi ba ko wanda ya nakalto shi. Kawai ta ya qala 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 Ibn Ata, qala Ibn Ata, Ibn Ata ya ce wala yu'tharu an sahibin, ko ba a samo shi daga wani sahabi ba, wala tabi'in ko wani tabi'i. Wala allahu min al-isra'iliyat, ya ce mai yiwa yana daga isra'iliyat aka samo shi. Shi yasa a can baya ya ce mafi kyan inda za a dora abin nan, mafi halin da za a dora, wa ahsanu ahwaliha an takuna min al-isra'iliyat, mafi kyan ahwal din wannan hikayar a ce hikaya ce daga isra'iliyat. Shi yasa ya ce wala allahu min al-isra'iliyat. Da haka faradda al-ihtijaj bihi, ato faradda al-ihtijaj bihi ashal al-umur. Da haka yin raddi akan yin hujja da shi shine mafi saukin al'amura, ba ma sai ka wahalar da kanka ba wajen yin raddi a wajen kafa hujja da shi, abu ne mai matuƙar sauƙi, shine mafi saukin al'amura. Yace wa amma ma tadammanahu, amma abin da nassin ya kunsa min al-farq bayna al-amal alladhi yu'maru bihi wal ladhi la yu'maru bihi, fa hadha al-farq thabitun bil kitabi was sunnah. Wannan wata sabuwar magana ce zai shiga, amma duka akan nassin ne. Yanzu dai mun ji cewa nassin bai yi ba, bai inganta ba, ba ya da isnadi, ba a san wanda ya faɗe shi ba. Mai yiwa daga Isra'ila aka samu shi, Isra'ila kuma mun faɗi matsayinsa, mun faɗi matsayin Isra'ila a wajenmu. In shari'a mu ta goyi bayan abin mu karɓa, in ta kore mu kore, in ba ta yi magana akan shi ba kuma ba za mu ƙaryata ba, za mu gaskata ba. Yace to abin da nassin ya kunsa na bambantawa tsakanin aikin da shari'a ta yi umarni da shi da aikin da shari'a ba ta yi umarni da shi ba, wannan ko ba wannan nassin muna da hanyar da za mu san wannan. An gane ko? Fa hadha al-farqu thabitun bil kitabi was sunnah wal ijma' al umma. Abane da yake tabbatacce a Qur'ani da sunna da ijma'in malamai. Wannan abu ne da yake tabbatacce. Ashe ba dole sai mun yi amfani da wannan hikayar ba ne za mu iya gane bambancin da yake tsakanin aikin da shari'a ta yi umarni da wanda ba ta yi umarni ba. Ko da ba wannan hikayar, Alqur'ani ya riga ya nuna mana bambancin, sunna ta nuna mana bambancin, ijma'i ya nuna mana bambancin. In mun zo za mu tashi kan wannan gabar a darasi mai zuwa insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.